Har yau ba mu ga tamkar ka ba, jagoran ƙwarai a adali. Alfaharin mutan Matuwaf, zaki isan muna nan da kai. Alfaharin mutan Matuwaf, zaki isan muna nan da kai.
Shugabannin sashen 'yan tattasai da ke babbar kasuwar ƙasa da ƙasa da ke Mile 12 sun yaba da jagorancin shugaban kasuwar tare da samar da zaman lafiya da ci gaban kasuwar. Shugabannin sun bayyana hakan ne jim kaɗan bayan kammala rantsar da wasu shugabanni da aka gudanar a babban ofishin kasuwar da ke Mile 12. Ga dai yadda tattaunawar tamu ta kasance.
Tare da mu da su, Allah ya ƙara mana yawancin rai mai uwani mai albarka. In kuma cika ta zaka da mu da su, Allah ya sa mu cika da imani. In sai Husan bai ya sauka bisa mulki, Ubangiji Allah shi ba shi ƙarfin gwiwa, shi ɗora mana wanda kai muna biyayya wanda ya yi muna.
To a ƙarshe kuma, wani kira za ka yi musamman ga mahimmancin zaman lafiya, saboda an san wannan sashe naka da son zaman lafiya?
Wallahi mu wannan waje namu sashen zaman lafiya, alhamdulillah. Abun da guda muka so Shehu Samban shi sa muna, ko sojoji ko 'yan sanda, irin 'yan barayin ga masu zakwa cikin dare suna mana sace-sace, suna nuna mana har bindigogi ga mutanenmu masu kawo mana dukiya. Kaga wannan suna mana barazana da su. Kaga wannan barazana tana ta sama baƙin mu hankali. Kiran da muka ga Shehu Sambam, girman da Allah ya bashi, Allah ne ya bashi, don Allah da Annabi ya yi haƙuri, ya yi haƙuri ya kawo mana ma'aikata wanga waje na sirri, a dinga kama mana wannan mutanen.
Kana ɗaya daga cikin shugabanni wanda Allah ya azurta da ci gaba a wannan sashi. Ganin cewa an ƙaddamar da waɗansu canje-canje da aka samu da kuma maye gurbin waɗansu shugabanni, za mu so ka ɗan mana ƙarin haske.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسولنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Sunana dai Alhaji Aminu Musa, ni ne shugaba a ɓangaren 'yan tattasai, tarugu, sharo da ke kasuwar Mile 12 International Market, Lagos. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Sakamakon tafiya da shugabanci, an samu canje-canje, kuma dalilin canje-canjen wasu ne Allah ya musu rasuwa kamar mutum uku. Akwai Alhaji Wani Kara, wanda shi ne mataimakin auditor namu. Akwai Alhaji Jabi, wanda shi ne treasurer namu na wannan ƙungiya. Sakamakon haka, masu shugabanni na head office da mu da dattawa na kasuwa muka zauna aka ittifaqi, aka ga ya kamata a maye gurbin su waɗanda suka cancanta. To, alhamdulillahi, an samu makwafin treasurer, wato ma'aji, shi ne Alhaji Auwalu Tupac, wanda da committee chairman ne amma yanzu ya zama treasurer. Akwai Alamu na ɗan goma, wanda shi da ba ma cikin tafiyar, to an jawo shi an shigo da shi, shine mataimakin Alhaji Auwalu Tupac, shine mataimakin ma'aji.
To ko akwai wani mataki za ku iya ɗauka don ganin cewa haƙar ku ta cimma ruwa?
To, matakin da za mu ɗauka dai shine mataki ne da za mu ɗauka na maslaha, na sanar da al'umma, na nuna wa mutane mahimmancin abin, domin yin katin zaɓen ko amfani da katin zaɓen. Mun gwada, mun gani, mun samu nasarori da yawa akan harkar zaɓen da muke yi, domin ɗaukakar da kasuwarmu ta samu a gwamnatance, wannan zaɓuɓɓukan da muke gudanarwa ina daga ɗaya daga ciki.
Alhaji Auwalu Abeokuta ko Tupac. Wasu kuma suna wani gani Alhaji Auwalu Kano. Duk da ka gani gida ne.
To, ɗan kana ɗaya daga cikin shugabanni da suka ba da gudunmuwa a wannan sashi. To yau kuma gashi an ƙara ɗaga likafar shugabancin naka. Ya ka ji da wannan karrama da shugaban wannan kasuwa ya maka?
Na farko dai za mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah. Da abu ne yake zuwa yake samun mu ba so ba tsammani. Mutum da abin ya zo haka, to za mu karɓa haka, illa iyaka mu ce Allah ya taya mu riƙo, Allah ya taya mu Ikon sauke, ya taya mu, ba mu ikon sauke wannan nauyi da yake kanmu, ya kuma haɗa kawunan mu, ya zaunar da mu lafiya, musamman a nan Matur da Lagos State da na ƙasa baki ɗaya.
Sunana Ahmad Muhammad Mai Dankali, wanda aka fi sani da Baba Ahmadu.
To, kana ɗaya daga cikin shugabanni wanda a yau aka ɗaga likafarka. Menene saƙon godiyarka ga madadin wannan shugaba na wannan kasuwa?
Alhamdulillah, dama ala kulli halin ya zama dole a gode wa Allah kuma a yaba wa shugabanni. Ala kulli halin, ko da wannan sila ko babu wannan sila, dole a gode wa shugabanni bisa turbar da suke kai na ci gaba da samun mana zaman lafiya. Kuma Allah ya kawo wannan dalili ne dalili, kuma Allah ya sa ya zamanto muna daga cikin wannan shugabanni da aka ƙara wa girma da 'yan tattasai.
To, wani tabbaci za ka bai wa al'ummar wannan sashi na ganin cewa kun ƙara samun ci gaba a wannan sashi?
To, alhamdulillah, muna da tabbaci mai yawa, don tun kafin mu kai ga wannan matsayi, abubuwa da yawa in sun taso muna yi da ƙarfinmu da kuɗinmu da bakinmu wanda za mu kashe. In matsala ce, mu tsaya mu maganinta; in rigima ce, mu tsaya mu kashe ta; in wani abu ne na gudunmawa wanda za mu yi, za mu tsaya mu yi da ƙarfinmu. Sai dai in ya fi ƙarfinmu ko ya fi ƙarfin aljihunmu, sai mu gabatar da shi ga shugabanni. Yanzu kuma Allah ya kawo kuma ya zamanto muna cikin shugabanni, kaga ƙarfi ya sake ƙaruwa kenan.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Umar Matazu daga Legas a Najeriya.